Wayata. Ina wayata? Wayata. Ina wayata?
Humaira.
Ina wayata?
Dama da waya kike kwana? Humaira, na fahimce ki fa. Na gama gano ki. Duk lokacin da zan shigo in ɗan kusance ki, Humaira, sai ki tashi kawai ki dibibice, ki fara wasu sirkulle. Ki fara kamo nan kina kamo can. Humaira, ina so in gaya miki abu guda ɗaya. Wallahi, tallahi akwai ranar ƙin dillanci. Bari in je falo in kwanta. Yanda aka saba ba? Wallahi akwai ranar ƙin dillanci, wallahi tallahi.
Akwai ranar ƙin dillanci kuma? Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. To me yake nufi? Ba ana son ka nake da ni. Inda kake nufi na ya rage naka. Za mu tafi tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Humaira?
Wai har ka fito daga wanka?
Na fito. Kin san karin bata musu time, suna ta jira na.
Ba wani, wataƙila ma jiƙa-jiƙa kai.
Haba haba.
Wani kaya kai deciding sakawa?
Ga su can.
Wai kana nufin wancan?
Eh mana, eh.
Ba gaskiya ba ne. Yau shiri na ne. Ni da kaina zan shirya ka. Reality ka manta. Ba na so ka ji kunya. Na fi so ka fita tsab-tsab ka fi kowa kyau a cikinsu. Kuma ma in baka manta ba, tafiyan fa na Sharif ne. Ka san kuma ni da Sharif. Saboda haka ni zan shirya ka da kaina. Kai kyau, ka fi su kyau, ka fi ma Sharif in kyau.
Gaskiya Humaira, kina shagwaba ni fa. Allah.
Ni ma ba zan fita a haka ba. Na ma gansu na gagara binta falon na biyo ta nan. Ni ma canja kaya tukuna mu fita tare ko?
Wow, kin yi tunani. Duk sai mu je mu shirya kanmu kenan.
An shirya ka.
To shi kenan.
Yaki yaki matata, ni da ke mu zauna, soyayya ba mu rabewa.
Dan Allah, wannan wani irin shiri ne? Ka diba mutumin nan fa. Tun 11 muke zaune a wurin nan, kusan awa nawa a cewa shiryawa yake yi.
To kai Sharif, banda abinka. Mutumin nan fa yana da mata. Ka sani yanzu ko zama take tana shirya shi, ta gyara shi, ta wanke shi ya tsaf. Ta sa masa hoda ya fito ya tsaf ya kyau.
Oh.
Kan ta bar shi ya fito.
To ai mun ga siga, in dai maganar iyali.
Ko dai shi ma ina bata baki na ne ba akan ka ba. Kai da ba matan kake da shi ba. Mu masu mata mu muka san yadda ake zama mata, muka san yadda mata suke da mu.
Eh, gaskiya ne.
Eh, na ji haushi a yi.
Eh, ba ka ne.
Eh.
Lokaci ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Rakan ka ki an bato.
Abdul, ya aka yi? Da Allah ku ɗan yi haƙuri, na ɗan ɓata muku tai.
Dan bata lokaci kai? Da fa kake ce mana duk awannin da muka yi a zaunan nan. Ka ji wai ya dan bata mana lokaci.
Wallahi tun ɗazu muna zaune da bawan Allah nan iya ta ƙorafi, iya ta ƙorafi saboda baka fito ba.
Malai Sharu. To kai haƙuri, ina kwana.
Ba zan ansa ba gaskiya.
A.
Ko da yake fa ba ke kika yi laifi ba. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ko kai ba. Yanzu baka ga ka sauka ba.
Uwar gida ran gida, mace ɗaya tamkar da dubu, baki damu da kowa ba an damu da ki. Ki taka ruwan zuma ki sartsi, ana kallon ki kina kallon ƙasa. Ki ba za ki gaishe ni ba ne?
Reality. Na Allah in ka fita ka tashi dawa ka siyo min abin da na faɗa maka, ka manta, ka ji?
Humaira, Awwal ba magana yake miki ba, ki kai banza da shi.
Magana. Kaga Reality. Tun can fa daman ni rashin sani ne ya sa ni tafiya a cikin duhun dare da daman. Na tunƙari rami gadan-gadan amma ban gani ba. Daga zarar aka yi walƙiya sai na gani, sai na canja hanya.
Kaji uwar gida da zola.
To, na ga abin na Hausa ne. To ni na bar ku, bari in yi gaba, kwa same ni a can.
Mu je gaba ko?
Ha, ina zuwa da Allah.
To shi ke.
Shi shi. Da babana ne ma ke.
Ki daina haka, na gaya miki, kin ji?
Yanzu tafiyan da ku yi?
Eh, za mu ci.
Wallahi Reality kamar karka tafi.
Hawa.
Allah.
Ko mu koma ne.
Koma ina, je ka abunka. In dai a koma ne wallahi je ka abunka. A da lafiya.
Allah ya sa.
Amin amin. Hello?
Wato, ka san ƙaryar da na mai Humaira kuwa?
A'a.
Wallahi ce ma Humaira na yi wannan tafiyan ta Sharif ce. Saboda inda Humaira ta san wannan tafiyan tawa ce, wallahi tallahi sai dai a yi kallon sukuwa da wasan sallah a gidana.
A Abdul, kaga ka daina mun ƙarya wurin matarka. Kaga bani tana ganin girma na. Ko ba haka bane?
To, kaji, gaskiya shawarar da zan baka, ya kamata ka gaya wa matarka gaskiyan wannan al'amarin cewa za ka ƙara aure fa. Saboda fa kaga an sa rana, tilasta sani.
Haka ne, wallahi ina so in faɗa ma Humaira. To amma ka san Humaira ne da zafin kishi.
To ai dai wannan ne ni zan baka labari. Ni zan baka labarin zafin kishin matarka. Ka duba lokacin da zan ƙara aure fa. Saboda zafin kishin ta kai har ma ta so ta huma ta ma kishin akan auren da ni ne ba zan ƙara ba, bai ta tsama ba. Kai. Uwar gida ran gida.
Mala Awolu.
Baba kamar sai kunni.
Amma gaskiya Umar, kin san wani abu? Wannan abincin naki. Gaskiya abincin nan naki yayi dan karan daɗi. Wallahi har kawai kunni na sai wani ruwan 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 nake ji kamar zai tsinke.
Kai dai ka ce santi kake, a samu waiji a saka maka.
A lalle fa, ai dole sai da wajen na fahimta.
Kya gaya mashi dai. Alamu yana nuna santin abincin yana son ya zautar da shi. Su Malam Sharu kenan. Ko maganan ma ba a iya yi saboda tsabagen santi.
Wani santi kuma? Ai in dai maganar santi ne, ku jira ku ga amaryata idan ta zo. Wallahi ba ku ba, ita ma idan ta ɗiba girkin ta fallewa za ta yi a guje.
Ai gaskiya shi. Maganar gaskiya. Abdul, gaskiya uwar gida ta iya girki. Kuma wanda kake ce za ka kawo ba na jin za ta kai kwatankwacinta wurin iya girki. Kalli kalli gwarzon nata mana. Ko alamar maganar ma ƙari baya yi, bari a ce ya yi budurwa. Kawai saboda ta sihirce shi da daddaɗan girki.
Gaskiya da gaskiya kenan Awolu. Baka ji sunan shi ba? Reality. Daga ni sai 'ya'yana.
Tana da gaskiya. Saboda wallahi ka zo ƙalo auren nan ka mai da gidanka kamar wani sansanin yaƙi. Ina bayan ta gaskiya.
Sharif kenan. Kai dai ka daina cika baki.
Gaskiya ne. Amma ko kai yadda kake irin wannan magana, yanzu ƙarshen ta kana maganan kai ba za ka yi ba, ƙarshen ta irin su da biyu kuke farawa ko uku ma. Allah.
Kaga ni ina nan a ƙwaya ɗaya, zuciya ɗaya, ruhi ɗaya, soyayya ɗaya.
Allah kai ma duk?
Ni wannan hirar ta ku ta ishe ni. Zan shiga ciki na gyale ku, amma dai ku sani ina bayan shiru. Ka gane? Zuciya ɗaya, gaskiya ɗaya, so ɗaya.
Soyayya manya. Ai gaskiya ce.
Yaki matata, ni da ke mu zauna, soyayya ba mu rabewa.
Wato, tun daga lokacin da ta samu labarin cewa zan ƙara aure, ba irin cin mutunci da kuma rashin girma na da bata yi. Ta daina ganin mutunci na ko kaɗan. Musamman lokacin da na je gidanka kwanakin baya.
Humaira, wallahi ina bala'in sanki.
Reality, ka daina sa bala'i a maganan ka ba. Duk abin da aka saka bala'i fa ya ɓaci kenan. Ka dinga sassautawa. Kar a zo a samu ranar ƙin dillancin kura. Alaikum salam.
Amma alaikum.
Mu shigo ne ko kuma koma ne?
Ka shigo mana mana
Bismillah.
Lalle na ji daga can na ga ana reality reality, na shigo da gaggawa.
Anya, wannan fara'a da kake ciki, anya ka zo da labari kenan.
Sosai ba.
Bismillah, zauna.
To, na gode.
Sannu da zuwa.
Yau sannin hajiya.
Bari na kawo maka abinci.
Ina aiki bar abincinki. Irin farin cikin da na zo da shi yau. Ai ya fi ƙarfin abinci.
Oh,
Allah kuwa. Albishirinka.
Ban na sha.
An sa rana.
Ranar me?
Ranar aure.
Dama yana da gani wanda bai aure ba?
To, ni ma dai ba.
A kai ke ta kani. Ranar aure na ni ne zan ƙara mace ta biyu.
Awalu. Saboda za ka ƙara aure ka shigo min gida kana zumuɗi? Saboda za ka ƙara mata na biyu? Wallahi Awalu, na yi nadama da na sanin barin ka kai abokantaka da mijina wallahi. Kaga malam, da Allah tashi ka fita ka bar min gidana. Ya fita ya bar min gidana, in ba haka ba wallahi zan nuna maka ɗan Wallahi.
Humaira, Awwal. Me damuwanki dan Awwal zai ƙara aure? Ki san irin maganar da zaki gaya mishi. Ke za a yi kishiyar nan ne?
Ba ni da damuwa. Awwal babana ne? Awwal babana ne da zaka ce ina zuwa. Jira ne, ina zuwa.
Ka ji ta rabu da ita. Ai kar ka yadda ka zauna da mace ɗaya. An ce mai mace ɗaya ba a birnin goro.
Gaskiya.
Ka je ka zauna birnin goro?
Kai.
Ƙarawa zan yi kuma in sake ƙarawa.
Ni ma na yi bakan ne zan baka labari.
Ƙara mana kishiya.
Umara! Umara! Kamar na!
Umara!
Fita wa gidana!
Umara!
Ya kama gidana!
Je ka
Gidana! Fita gidana! Umara, ki ta yi min shiru. Irin kuma mutum yana zaune da matan shi lafiya, ba faɗa, ba abinci, ba gori, daga zarar ƴan kuɗaɗe sun shigo masa sai ku sa ya ƙara masa kishiya. Reality. Ka fita daga harkar Awwalu. Fita daga harkar Awwalu, yayi damuwar shi, kai naka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akan Awwalu za mu iya samun matsala da kai. Wallahi ka ji na rantse maka.
Umaira, ya wuce. Sai me? To dan zai ƙara aure? Ke za a wa kishiyar nan?
To ko kai ma kishiyar zaka ma?
A ina ba na isa.
Humaira, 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 Humaira.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninki da Awal ba. Wannan ba girman ki ba.
Ni ban ga me abu rashin daɗi a ciki ba. Wallahi tallahi Awwalu kaɗan ya gani, bai ga komai ba a abin da na masa. Sai na raba shi yawo da Abdallah ko abokantaka da Abdallah kafin zai gane cewa haka. Irin waɗannan abokan ne masu kana zaune lafiya da mijinka, kuna zaune lafiya, su je su jajibo maka masifa wai shi kishiya.
Ba maganar haka ba ne. Kin san kowa da ra'ayinsa. Wataƙila akwai abin da ya rasa a gidansa ne. Kin ga kila shi ne yasa dole ya buƙaci ƙarin auren. Amma da Allah ki daina tunanin cewa wai ana zuga Abdallah ne akan ƙarin aure.
Wallahi tallahi sharu ziga ne. In ba ziga ba me ya kawo haka? Dole zai iya ziga shi nan gaba, ka gane? Saboda haka yayi rayuwarsa, shi ma Abdallah yayi rayuwar shi. Ni fa bari ka jin ka faɗa maka, kai kaɗai ne na yadda cewa Abdallah yayi abokantaka da kai, kai ma in saboda ra'ayinka ba na mata biyu ba ne, shi yasa nake jin daɗin miji ne abokantaka da kai.
Haka ne, amma kowa da yanayin tsarinsa. To idan shi kuma Abdallah yana da ra'ayin ƙara aure fa?
Taɓija. Wannan kuma shi ya sani. Amma daga ranar ni kuma zan sa kafa na fita na bar masa gidansa. Saboda ni ba zai yi na zauna na yi tarayya da mijina da wata matar ba.
Duk dai bai kai ga haka ba. Kin san dama ni ba da ra'ayin ƙara aure. Ina kwaikwayon wani yayana ne wai shi na bayi.
Shi yasa mata mu ta zo ɗaya da kai. Akan me?
Amin, ka maka abinci?
A'a, bashi, in na je gida zan ci.
Ai wannan kaɗan ka gani. Wato, kun san ta inda zafin kishin Humaira yake ban tsoro? Tun kafin mu yi aure.
Ka gama ne?
Me kika gani?
Kaga baba, tambayan ka nake, ka gama ne? Ya ka ce eh ko a'a, ka gama ne?
To, na gama in kin amince, saboda dan samun turo magabata na zo su zauna da naki. A'a, ki mana tuwajiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lalaci. Na gajiya. Sannan. Da Allah wajen yarinya da ta shiga gidan nan ka zo?
Kwarai da gaske wajen ta na zo. Da Allah kai dan uwanta ne?
Eh, ƙwarai ni dan uwanta.
To dan Allah ina so ka taimake ni, na daɗe ina son baiwa Allah nan amma ta ki bani haɗin kai. Yanzu ma maganganun ta gaya min sai da suka taɓa mun zuciya. Amma dan Allah ka taimake ni kamar namijin ƙoƙari akan haka.
To, ba damuwa. Abin da za a yi ba zan maka alkawari ba, but amma zan ga abin da zan yi a kai.
Na gode. Har ka sa na ji daɗi wallahi, ga wannan ka ɗan.
A ka bar shi kawai.
Allah.
Ba damuwa.
Ai haka?
Ha, ka bar shi kawai.
To na gode.
Kawai ba damuwa.
Allah ai haka.
Eh. Humaira.
Ah, Abdu? Lafiya? Ya na ganka aka?
Humaira, har yanzu zuciyata ta kasa sakewa. Ta kasa yadda cewa ni kaɗai ne naki wallahi. Waye wancan alhajin da na ganki da shi a waje kuna hira?
Oh my God. Haba, haba Abdu. Me yasa kake irin wannan tunanin? Hmm? Wallahi ni taka ce kai kaɗanka. Dan ka gani da wancan mutumin? Ai ba tsaya ne idan mu yi magana da shi ba. Shigowa gida zan yi tare ni. Kuma ban bashi fuskan da zai karasa maganganunsa gare ni ba. Da Allah ka daina sa wannan abun a zuciyanka. Hmm? Abin da ba zan so ka mun ba, ni ma ba zan taɓa maka shi ba har abada. Wallahi Abdul, irin san da nake maka, inda zan ganka da wata mace, zuciyata za ta iya bugawa.
Bugawa? To yanzu idan Allah ya yi ni mijin mace biyu ne fa. Lallai akwai tashin hankali.
Ka yadda da ni, ni taka ce har abada, kai kaɗan ka ba kowa. In dai wancan mutumin ne, kar ka sa shi a cikin ranka. Insha Allahu daga wannan tsayuwan dai ba za ka sake ganin shi ya sake tsayawa a ƙofar gidan nan ba. Ka ji?
Gaskiya kar na sake ganin shi.
To ba na baka haƙuri ba?
A na manta ban tambaye ki ba. Yaya kawu yana ciki?
Kawu yana ciki.
Ai ni mai laifi ne. Yanzu ma kar ki gaya mishi na zo.
Ka san kayi laifi kenan. To yanzu shiga za ka yi ko kuma ce masa zan yi kana waje?
Kin abin da zaki in kin shiga kar ki nuna mishi na zo, wata rana in na zo sai mu shiga in gaishe shi.
Wata rana? Kana nufin ba za ka zo da daddare ba?
To in dawo da daddare Alhaji ya ɗaga min hankali, Alhaji ya tayar min da hawan jini.
Haba Abdul, ai na baka haƙuri ba na ce ka yi haƙuri ba, ya kamata ya wuce mana.
Zan zo da daddare. Idan na zo zan shigo sai in gaishe shi. Kin gane?
Ta.
Yawwa. Na tafi.
Bye bye.
Mene sai nesa kallon kura, yaki yaki matata, ni da ke mu zauna.
Bayan mun yi aure.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da dawowa.
Yawwa. Umaira, wallahi ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma ina alfahari da ke. Umaira, na fita aiki na dawo latti, na same ki tsaf-tsaf. Ga irin tarban da kike min. Umaira, to me zan ce miki?
To in ban maka ba wa zai maka? Nan kusa ba bani da kamanka.
Umaira, Allah ya saka miki da alheri. Ki duba a irin lokacin da na dawo 11:30. Amma haka bai sake ya canja ba. Baki tambaye ni ba. Baki tambaye ni dalilin da yasa me yasa na tsaya har na kai wannan lokacin ba.
Ya za ni na tambaye ka? Na yarda da kai mijina. Na san haka kawai ba za ka kai wannan lokacin a ofis ba. Dole sai da dalili. Da haka ba shi amfanin na tambaye ka me yasa ka kai dare.
Umaira, Allah ya saka miki da gidan aljanna shi kaɗai abin da zan iya faɗa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Azuma ya yayyo.
Kai, jiyan da kika dakume ta ai wannan sai ki karya ta. Na gajiya, lafiya kalau. In ji dai lafiya na ga kowa ya baki yo ba.
Wallahi lafiya kalau cewa ne bari na duba ku.
To madalla sannan.
Antu Maya, za ki wuni a nan ko?
Kwana ma na zo yi.
Na yaya?
Ina yau da shi a jaka ne shi yayan naki? Kuma kawo.
A bashi haba. Kina gani wannan ai shine dan motsi. A dan adam ba a rasa motsi. Wannan dan kuza-kuzan da nake daɗin jikina nake ji. Kin ga ita ummi makaranta take zuwa ga ayyukan gida. Ke ma ki bashi.
Kina zaune sai dai daga makaranta sai gida. In zaki ki fito da wanda zaki fito da shi ma har hada can mu tura ki ki hada can ki gane. Umma ma mu ɗauke ta mu kai ta gida ita ma ta samu ta huta.
Ke dai kina nufin a tattara ni a tafi da Kin gaji.
Eh, umma kawo.
Ki ɓata jikinki.
To ba inda za ni ina nan saboda ki huta kin gaji da.
Ni ban ce na gaji da ke ba amma hakan shi yafi dacewa da ke.
Ki ɓata jikinki.
Gaba da girki.
Daman girki shine daidai da ke ai.
Allah ya sauke.
Alaikum.
Alaikum salam.
Antu Maya.
Oyoyo ummi. Yaya?
Asha.
Na ke fito.
Daga gida.
Ina umma?
A barta a gida.
Kin iya yawo ke ko? Kika taho kika barta ita kadai. Me yake tafi da ke?
Antu Maya. Wajen yaya na zo. Ya bani wasu kuɗaɗe ina son yi bikin Masa'uda da shi.
Wai zuwa ne wajen yaya ba wasu kuɗaɗe. Ke yanzu kika tambaya ki kuɗi kina ganin zai baki? Kawai ki ce kin zo gona na baki kuɗin anko. Ko?
Mita kenan, bari na kawo miki kuɗin anko ko?
Haba.
Allah. Ke kin san kin zauna wai zaman jiran yayin ke baki kuɗin anko. Wallahi sauran sati nawa?
Sati.
Ai ko zaki kai har satin gaba ba a miki ankon ba. Nawa ne kuɗin?
20,000.
Allah ya miki, ina da kuɗi a gida.
Anty Maya, wancan atamfan wallahi shine na bikin Iklima. Na nima atamfan nan ban samu ba. Ko jiya nan na je kasuwa.
Wannan ya?
Eh.
Ke? Wai biki nawa kuke da shi ne haka? Wannan shine ankon nata ita? Wannan sai ke amfani da shi. Ni ma nebo na ne ta kawo min ɗazu. Atamfan ma bai min kyau ba. Sa hijabi ne zan mai mata. Gashi. Sai na bata kuɗin. Ga kuɗin wancan yan.
Thank you. Thank you, thank you.
A to ki sake ni mana. Sai wani murna take, sai ka ce ta samu wani 100,000.
Umaira.
Na'am, san da fitowa.
Yawa, Umaira.
Na'am.
Ina jin abin da kuke tattaunawa. Umaira, kina so ki lalata yarinyar nan ko?
Abdallah, wannan fa ba lalata mutum bane. Shi ne ma gyara. In ban bata ba wa zai bata, ko kuma in kai baka bata ba wa zai bata? So kake ta je tana bin samarika a waje su ɗauki kuɗin anko su bata?
Yaushe ke na baki 50,000? Eh?
Na wani.
Na gajiya. Ki gaishe da umma. Ni na tafi.
To. A dawo lafiya. Kin ga inda wani kicin kicin? Wallahi da ki kika samu ba zai taɓa baki ankon nan kuɗin ankon nan ban faɗa.
Humaira, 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 Humaira.
Yanzu kai Malam Abdul, me ya ja hankalin kake so ka ƙara aure bayan duk irin kyautatawar da matar nan da haka take maka? Me sirrin?
Ban tare numfashinka ba, Sharif. Ina so ka san cewa idan har ka ga mai alewa yana kukan cewa a daina shuka rake, to na tabbata yana da ƙwaƙƙwaran dalilinsa na faɗar haka. Don haka shi ma kanshi Abdul na tabbata yana da dalilinsa na son ya ƙara auren nan. To tsaya ma, ko ba komai, ai dai mu musulmai ne ko?
Haka ne.
Kuma addinin musulunci ya yi umarni da mu yi aure ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. So kaga dan yanzu ya ce zai aure, ai ba wani matsala bane. Kawai dai abin da ake so mutum ya yi adalci. Kuma na sa abokina ai zai adalci ko? Na haka ko ya ci gaba da gashi.
Kai malam, da Allah ba kai na tambaya ba. Ni ga wanda nake magana, kai kana zaune kalau da matarka, shi kuma kana so ya kasa samun kwanciyar hankali. Ha? So kake gidan shi a mai mashi da shi kamar sansanin yaƙi? Malam, wallahi tallahi kar kai da ka mai da gidanka sansanin yaƙi. Ka dai tunani, kai lissafi. In kuma ya zuga kashi yana zaune kalau, to kila ka dawo mu ɗora daga inda nake.
Daɗina da kai Sharif akwai son jin ƙwaƙwaf.
Gaya mishi.
To bari in faɗa maka dalilina da ya sa kaga na zaɓo wannan jibgegiyar. Ba don komai ba, saboda na more na huce haushin abin da na rasa, na more rayuwar aure.
Gaskiya. Me sirrin?
Gaya mishi.
Salamu alaikum. Umaira. Umaira. Umaira.
Na?
Zo mana.
Abdallah?
Umaira.
Lafiya?
Wani bacci ne nake so na yi wallahi, na ƙagara dare. Wallahi kuma Humaira, tunda dai kika ga na zo gidan nan da rana, wallahi yanayi ne ya kawo ni Humaira. Humaira, da Allah ki taimaka mu shiga daga ciki.
Abdullah, wani irin magana ne wannan? Gidanka ne fa nan, sai mun shiga ciki kafin za ka yi magana da ni? Ni a falo mana, da falo da ciki duk naka ne fa. Ka yi magana da ni a nan mana.
Da Allah mu samu mu shiga daga ciki.
Ha, Abdullah, wanda yake damun ka? Ka ne haka eh? Ka ce yanayi. Daga ofis? Da rana zaka? Mu shiga ciki? Kai! Ina wallahi Abdullah, duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗe shi a cikin falon nan. Ka faɗa min ina sauraron ka.
Humaira, na faɗa miki ba kowace irin magana ake yi a falo ba. Humaira, Humaira ki samu mu shiga daga ciki.
Wannan shi ne mu shiga daga ciki ne haka ba daɗin jiki.
Faɗa mu shiga daga ciki mana.
Wannan fa. Yanzu Ummi ta tana can gida.
Na bata. Gaskiya ne ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma yaushe kika zo?
Irin wannan dogon salati daga shigowarka?
Ban san za ki zo ba Umma, ban san za ki zo ba.
Umma.
A'a.
Ina yini?
Lafiya lau. Ya hanya?
Lafiya lau.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Gajiya.
Lafiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa. To madalla.
Sharu sannunku da dawowa. Yawwa.
Ya kuka baro ummar tasu? Dan yanzu Humaira take gaya min kun yi tafiyan nan.
Sharif kai fa ake tambaya.
Suna lafiya ƙalau.
Ha, me kuka bashi ya sha ne kafin ku zo?
A ba abin da muka bashi sha, ba abin da ya sha ko?
A gaskiya Umma ina ganin kamar gajiyar hanya ne. Gargada ne. Gargada ne.
A'a, Umma, dama kin san iyayen matan da Sharif zai aura ne?
Umaira, kin kai min ruwan wanka?
Wane irin ruwan wanka kuma bayan ka sa akwai hita a bayan gida?
Umaira, me kika dafa, me kika dafa Umaira?
Taliya ne mana, ba shi kake so ba, abincin da kake so shi na maka.
A'a, Umaira, kin manta yau Laraba? Ba zan ci taliya ba.
A'a, kai dai ka manta, yau ai Talata ne.
Lallai yau za a yi wacce za a yi. Ɓera ya ɓarar da garin kyanwa. Dubi lokaci ɗaya Abdul ya su kurkuje saboda tsoron zafin kishin Humaira. Sai wani surkulle da soki burutsu yake yi kamar wani Audu gishu.
Ab, yau dai na manta, yau ba na cin taliya. Dan Allah ki je ki min sakwara Humaira.
A'a, wani irin sakwara kuma? Kai da ko doya baka ci ballantana sakwara? Doya ma fa babu a gidan nan ya ƙare.
Humaira, Humaira je ki min alala Humaira. Humaira ki tashi ki je ki min alala Humaira.
Kai, wani irin alala? Wani yake samun ka ne? Eh, lafiyarka duk ka bi ka dabarbace kana ta wani surkulle?
Lafiya lau muka dawo da shi. Yanzu ne dai kawai ya ɗan rikice haka. Amma lafiya lau muka dawo.
Wannan
Lafiya kalau, kawai ina ganin dai gajiya ne da kuma gargadan hanya da muka shiga ko?
Eh, haka ne.
Sharif, da Allah ka ɗauki Umma, ka san tayan mu. Ka san tayan mu ta fara sauka Sharif. Umma ki tashi, Sharif ya kai ki gida. Tashi in ka dawo ka tsaya a wajen Audu mai faci.
Eh, ya mu je Umma.
Sharif mu je mana.
A'a.
Na ce wa Humaira yau yini zan yi a gidanta. Gaskiya ba inda za ni.
Ma, ba na son tayan nan da su ce kina gidan nan, ma ki tashi, ma ki tashi.
Kai, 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 kai Abdul. Wai lafiyar ka kuwa? Eh? To ka zo gida gobe ka same ni.
To zan zo gidan, zan zo.
Kin ga ya hana ni zama a gidan shi.
To Umma, a gaida Ummi.
To zan tafi, sai ma da studio.
To, ajiya ni na tafi alaba ku haƙuri sai an jima.
A'a. Wai me yake damun reality ne haka? Ko da yake ba damuwa. In ya dawo duk abin da yake faruwa ya sanar da ni. Dan na san ba zai taɓa yi min ƙarya ba.
Kai, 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 kai.
To Malam Awal.
To.
Ni fa nan zan barka.
Allah ko?
Dan ka san ina cikin tashin hankali, ina cikin matsala. Sa'a ta ɗaya da Allah ya sa Umma ba ta yi gaggawan gaya mata ba. Cikin ƙalubale wallahi.
Ni ko na san haka. To amma Abdul, wai me yasa ba za ka gaya wa matarka gaskiya cewa aure za ka yi ba ne? Me yasa ba za ka gaya mata cewa aure za ka ƙara ba?
Ai, ina.
Amma ka tsaya sai jiki ka rawa yake, kana ta wani kyarma, sai ka ce wanda aka kuza wa ruwan kankara a cikin daren wucewan jawara.
Na. Ina. Wallahi ba zan iya gaya mata ba. Wallahi ka san ta da zafin kishi.
Haba mutumina, sai ka ce ba namiji ba? Kar ka bani kari oba mana. Haba, ka iya gaya wa Umma za ka ƙara aure kawai Humaira ce za ta gagare ka?
Ai Umma ka ce. Kuma ka san kowanne allazi da nasa aman.
Eh to gaskiya ne. To amma ai wani allazin kafaru ne da shi. Gaskiya saboda irin yadda na san masifar kishi na Humaira, a gaskiya ya kamata ka sanar da ita ba sai lokacin da aka zo aka sa aure ka sanar da ita ba. Ka san haka ta faru mu ba zuwa bikin nan za mu yi ba. Dan na san a yadda take wallahi za ta iya kuza mana ruwan zafi.
Eh?
Wallahi da gaske.
Haba Awwal, ya kake irin wannan mummunan alkabari? In Allah ya yarda komai zai zo cikin sauƙi insha Allah. Kuma zan gaya mata. Kai ina, ba zan gaya mata ba. Yanzu dai abin da zan yi, zan fara sallar dare. Insha Allah.
Abokina, abokan ya kai ga haka? Lalle maza sun ji jiki. To shikenan. Allah ya kyauta.
Ku samu a cikin addu'a. Sama addu'a, sama addu'a.
To shikenan ba damuwa.
Ka lafiya.
Sai an jima. Awa da Allah. In ga wannan suka je dole ka hakura, wannan ba za ka iya gaya mata ba. Kai, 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 kai.
Kin tashi?
Reality, lafiya kuwa? Me yake damunka? A cikin daren nan ka zauna sai addu'a kake yi, ba za ka je ka kwanta ba.
Humaira kenan. Ai lafiyar kenan. Saboda wannan lokacin kin san idan dare ya raba shine Ubangiji yake amsa addu'ar bayinsa kai tsaye. Mala'iku suna ƙasa-ƙasa suna tambaya waye mabuƙaci, waye ke neman Allah ya amsa addu'an shi. To, Allah ya sa mu dace.
Kana neman biyan wata buƙata ne a wajen Ubangiji?
Humaira, wallahi wata matsala ce da ni. Shi yasa nake roƙon Allah, Allah ya sa matsalan nan ta zo min da sauƙi, Humaira.
Amin. Allah ya kawo maka. Ba dan nima ba na jin daɗin jikina ba, na taya ka roƙon shi.
Humaira kenan. Ni ma na fahimci jikinki ya ɗan canja kwana biyun nan, kina ɗan rashin lafiya. To amma ki kwanta ki bacci. Gobe idan Allah ya kai mu na je gidan Umma na dawo, sai in kai ki asibiti.
Allah ya yarda, Allah ya kai mu.
Mara ni zan je falo zan ci gaba da gaya ma Ubangiji wannan buƙata saboda babbar buƙata ce. Amin.
Ka sa ni a cikin addu'arka.
Ai Humaira, ke ce ta gaba gaba, ke ce number one a cikin wannan buƙata. Allah ya amsa mana, Humaira.
Abdul, me ya shiga tsakaninka da hankalinka jiya? Gaba ɗaya ka daburburce.
Amma wallahi ƙarya ne mata. Na ce mata za mu je gidan matan da Sharif zai aura. To, wallahi Humaira ma bata san zan ƙara aure ba, amma. Kuma duk na yi gudun kar ki yi siɓil da baka ki sanar ma da Humaira maganan ƙara aure na. Shi yasa nake ta ‘yan kame-kame.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kana nufin duk shirye-shiryen da ake yi bata sani ba? Amma gaskiya baka kyauta ba. To saboda me?
Amma wallahi ba laifina ba ne, irin furicin da Humaira take yi a kan kishiya. Shi ne gaba ɗaya dibibita ni, umma, na kasa gaya mata.
Zancen banza, zancen wofi. Saboda furicin za ka kai sadaki baka sanarwa matarka ba? To ni ba zan lamunta ba, ban yarda da wannan ba. In ban da fitina ma irin taka, eh? Yarinyar nan mai ta rage ka da shi. Yanzu kana nufin da wani ido zan kalli yarinyar nan? Ga biki ya riga ya kusa. Ni kaina ban san da wani auren nan haka ya zo ba. Ta wannan shine jarabar laƙe cuta bayan rai.
Umma, wallahi ni ma ba laifina ba ne. Humairan ne, umma, tun da muka yi aure. Wallahi Humaira ba ta yarda na kusance ta.
Eh? Kana nufin tun da kuka yi aure baka taɓa kusantar ta ba?
Ba zan ce haka ba, amma gaskiya dai Humaira gaskiya tana da matsala, umma.
Turƙa shi. Ta, ai ni da ka sanar min, da magani zan neman mata. To yanzu kaga ba yanda na iya. Tunda wannan aure ya riga ya zama kaddara. Yanzu dole ne ka je ka lallashe ta, ka gaya mata wannan magana, kuma ka ba ta haƙuri.
To Umma, zan gaya mata. Umaira. Assalamu alaikum. Umaira.
Na'am.
Gaskiya ina mai farin cikin sanar miki da cewa Allah ya amsa addu'ata. Duk sallolin da nake yi da addu'ar da nake yi, Allah ya amsa. Wato Umaira, duk kumbiya kumbiyan da kika ga nake yi da ni da sauran abokanai na, yau ne zan faɗa miki gaskiya. Umaira, gaskiya aure zan ƙara.
Abdullah, aure a gidan na Abdullah?
Eh.
Baka da hankali? Wani abu na damun ka? Wani rashin hankali ne wannan, Abdullah? Wannan ba hauka kake so ka yi, ba wani abu ba. Na gano duk abin da Awali yake ƙoƙarin kama hannunka yake ku tafi tare. Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah da Annabi baka isa ba. Ba ya cikin gidan nan ba. Kana hauka ne? Hauka ka yi samun ka ko?
Umaira. Umaira.
Ka shi ka samu baki. Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba.
Umaira, ba na so.
Kawai shiru, kawai shiru. Ba kana hankali ne, Abdullah. Mahaukaci ne kai.
Umaira, ba na so. Muna kuma Umaira da na koya miki.
Wa alaikum salam. San da dawo.
Umaira. Sannu. Umaira, mu zauna. Allah, mu zauna mu ɗan yi magana.
To anan za mu zauna, mu je falo ma.
A mu zauna, ba da.
Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi.
Ina jin ka.
Umaira. Dalla ɗan matsa da wukan nan. Dan matsa da ita can. Umaira, kin ga ko? Fahimce ni, wallahi. Ni ban ma sani ba. Kawai ina zaune kawai sai aka ce su baba sun kai min sadaki.
An kai maka sadaki, kana nufin sadakin aure? Aure za ka yi ko kuma za ka ƙara aure?
Zan ƙara aure, Umaira.
Aure, Abdullah?
Umaira, ni ma ba laifina ba ne, Umaira.
Dalla ka mun shiru, Abdullah. Aure za ka yi a cikin gidan nan, Abdullah? A gidan nan za ka yi aure, Abdullah? Wallahi na tsane ka. Na tsane ka, Abdullah, na yi da na sanin aurenka. Na yi da na sanin zamantakewar rayuwata da kai, Abdullah. Ta zaman da muka yi da kai, irin sakayyar da za ka mun kenan a cikin gidan nan, Abdullah. Ka ɗauki kalma mafi muni, gurɓatacciyar kalma kamar amfani da shi, ka ce bai za ka mun kishiya. Abdullah, ka tuna fa, a cikin kalmar kishiya aka ciro kiyayya a ciki. Abdullah, ta yaya za a yi farin ciki da bakin ciki su rayu a gurbi ɗaya? Ba sai taɓa yiwa ba, Abdullah. Zan saka mun irin wannan sakayya, Abdullah.
Umaira, ba laifina ba ne, Umaira.
Dan amma daga ya isa ka. Ka tuna min baki, ba laifin ka ba laifin waye? Laifin waye eh?
Umaira, ke ce yau na ce miki na zo, an jima na ce miki na zo, ki ce a'a, in ce kaza ki ce a'a.
Abdullah, ka rufe min baki. Ba na son jin wata sabuwar kalma ta yaudara daga gare ka. Ko da ba abun mamaki bane, Abdullah, dan kai haka, namiji ne kai. Yanzu ne na tabbatar da cewa ka amsa sunanka na namiji.
Daman namijin bai maka ka ba, ai bai cika burin shi akan ka ba. Na gode Abdallah, saboda na ce a'a, shi kenan sai ka min sakayya da kishiya. Ko ba haƙuri yake yi ba. Abdallah kan dan wannan abu saboda kawai na sai ce za ka min kishiya Abdallah. Ni ne.
Kwantar da hankalinki Umaira, kin ga baki da lafiya, baki jin.
Kana da asara ne. Shi asara.
Umaira kina. Umaira! Umaira ki ba a hankali Umaira. Na zo ce a'a, na zo kin ce a'a, ya zan yi?
Wato Alhaji.
Na'am.
In dai mota kake buƙata. Mota.
Na'am.
To idan ka zo nan an rufe ƙofa. Ga ita da motar da nake maka magana.
Wannan ko?
Ka ganta nan?
Eh.
Latest model. Kaf cikin garin nan ba mai hawan irinta. So idan har ka mallaki motar nan, kai ne na farko da zai mallake ta.
Munir, ya ka ganta?
A mota ta yi.
Kuma gaskiya za ta dace da kai.
Sosai.
Dan mota ce irin ta 'yan zamanin nan. Ka shiga ka huta abin ka.
Yara 'yan kwalisa. Ai hannun su ne ai. Mu je ka ganta buɗe ma ga komai da komai a Eh. Ka ganta?
Eh.
Motar ba ta shan mai.
Na'am.
Kawai ba gaira ba dalili. Kana zaune da mijinka lafiya. Ka ci ka sha ba wanda ya sani. Baka ci ba baka sha ba ba wanda ya sani. Amma haka kawai lokaci ɗaya. Ba gaira ba dalili. Ba abin da ya faru sai ka wanda ya taho wanda ya taho. Sai ka ce wai kishiya. A ce wai za a maka kishiya. Wallahi ni ban zo gidanmu na ga kishiya ba. Wallahi Allah, wallahi ba. Akan dan wannan abu, dan abin da bai taka kara ya karya ba. Ka ce za ka min kishiya. Dan wannan abin dan kaɗan.
Humaira, Humaira, Humaira.
Kana zaune lafiya da mijinka. Ka ci ka sha ba wanda ya sani.
Humaira, Humaira. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Humaira, Humaira, Humaira. Humaira, Humaira, Humaira. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi.
Abdul, mutum na lafiya na ganka ka zo a fujajen a hargitsa haka.
Ina fa lafiya. Umaira ta bi ta daga hankalinta. Umaira tun da na ce ma Umaira zan ƙara aure, tun da na ce ma Umaira zan ƙara aure, ta bi ta daga hankalinta. Wai zamana da ita ya ƙare. Umaira sam ta ƙi saurara ta, tana nan tana ta rusa kuka. Wallahi tallahi ba na so na rasa Umaira. Yaya me mafita?
To ban da kai. To yanzu menene dalilin da yasa kai ka zo nan yanzu? Ka ce matarka ta daga hankali, ta dame ka, abin da ya kamata da sai ka zauna a gida, kai ta rarrashin ta kana lallamin ta har sai ta sauka. Babu da amfanin zuwa fitowar ga gumai.
Abin da ya fito da ni yanzu, na zo ne dama don ka bani shawara. Menene mafita?
Mutumina, kaga shawarar da na baka a baya na cewa ka koma ka rarrashe ta ka lallame ta, to ita zan sake gaya maka. Idan ka tambaye ni so dubu, abin da zan sake gaya maka kenan, ka koma gida ka rarrashi matarka har sai ta sauko. To kaga yanzu ba dama in bi ka. Kaga yanzu ga baki ne ka gansu sun zo sayan mota, kuma daga nesa suke. Ka gane? Daga nesa suke. Don haka kai haƙuri ka je. Kaga ba dama in bi ka. Sannan kuma kaga Sharif baya nan, da sai mu bar Sharif sai mu tafi. Don haka ka kwantar da hankalinka ka koma yanzu gida. Ka tafi gida kawai sai na zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ya gaya maka bar na gabar take? Aure biyu wasa ne?
Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Humaira, Humaira, Humaira. Humaira, Humaira, Humaira.
Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi.
Yawa malam, da Allah hayi zani.
500.
Zuwa hayin malam.
Eh, 500 ne kuɗin ki.
Na Allah ka taimaka, ₦100 nake da shi, taimaka min.
A ya fi 300 ne gaskiya. Saboda nan ya wahala.
Humaira, Humaira, Humaira. Humaira, Humaira, Humaira. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi.
Umaira.
Humaira, Humaira, Humaira. Humaira, Humaira, Humaira.
Umaira! Umaira! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umaira! Umaira!
Lale lale ayyirri auren soyayya. Mahasin amarya Isa Garwali ango sun yi auren ƙauna.
Lale lale, ayyarri auren soyayya. Mahasin amarya, Isa Garwala ango sun yi auren ƙauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umaira! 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 Umaira!
Dan Allah malam ka taimaka mana, wata ne ta fada nan muna so mu kai ta asibiti. Dan Allah malam ka taimaka mana, dan Allah da Annabi. Dan Allah ka yi haƙuri.
Kai malam, kai baka san uzurin da ka san uzurin da yake gabana ba za ka tare ni ba wallahi.
Haba malam, taimako ba aka ce sai ka ce ba musulmi ba.
To, tunda dai kun ce taimako, amma wallahi kun takura mu.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Umaira! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ita na fito nema, matata ce. Dan Allah ku taimaka ku kama mun ita mu.
Sun fake da Ubangiji na, sun sunnar mai Madina, Isa Garwala ango Muhasim ta zama to amarya.
Sun fake da Ubangiji na.
Hello? Ganin na ciki, shigo shigo.
Ashe abin da ya faru kenan kuma.
Wallahi.
Ya jikin nata?
To, wallahi tallahi a rikirkice nake. Tun da suka shiga da Humaira, wallahi babu wanda na ga ya fito.
To, eh lallai yana al'amari azimu ne. Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya bata lafiya. To yanzu ya kake gani za mu yi da maganar ɗaurin auren nan? Gashi kuma gobe ɗaurin auren nan naka gobe gobe ne, kuma ka san tabbas ya kamata a ce ka mu.
To ana ta kaiwa yake ta kaya.
To banda kai Abdul, ai bikin magaji bai kamata ya hana na magajiya ba ko?
Ya. Likita, ta farfado, zan iya ganin ta?
A'a, ba za ka iya ganin ta ba, saboda yanzu na mata wasu 'yan allurori don jininta ya hau. Saboda haka ba za mu yadda kowa ya ganta ba sai dai nan da ɗan wani lokaci. Sai dai ku yi haƙuri.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya bata lafiya, amma ina ganin dai in Allah da ma su samu lafiya kafin gobe.
Allah ya sa.
Ko ba haka ba?
Ba matsala.
Kai.
Abdul.
Na kuma.
Ya kamata a sanarwa kawunta. Ka ga fa yanda jikinta ya tsanani.
Ina ma ai kar mu sanar masa. Dalili shine kin san yadda kawu yake. Zai iya zuwa ya ta bambami ya ce mun zaluntar masa ya. Kawai mu ja bakin mu mu shiru umma.
To abin da nake so, kar ka sake ka gaya wani tana nan.
Ba zan gaya ma kowa ba.
Ummi, ki zo ki zauna da ita. Ni zan tafi gida na yi baki. In ana buƙatar wani abu ki sanar mai, in kuma baya nan ki mai waya. Kin ji ko?
To,
Yawwa. Ki kula da ita sosai. Ni zan koma.
Kai da gidan.
Kuma zan zo wajen baki, na yi baki zan zo. Amma alaikum assalam.
Ai mai jikin?
Ciki da sauƙi.
Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa tsakanina da kai a ƙarshe. Allah ya baka abin da ka na yi da na sani. Na sani mugu sani. Allah ya saka min da ka. Allah ya saka min. Allah ya isa. Allah ya maka abin da ka mun. Allah ya maka abin da ka mun. Allah ya maka abin da ka mun.
Doctor, ka ga irin sumbatar da take ta yi ko?
Nurse, ki sauri ki je office ɗina ki duba cikin drawer akwai wasu allurori ki ɗauko mun. Ki mixing da wuri da Allah, kin ji? Sai ki kawo. I sauri, sauri, sauri. Wai menene makasudin ciwon nata ne?
Wallahi doctor ni ma ban sani ba.
Ki kwantar da hankalinki. In har ta kawo alluran aka yi mata, in Allah yadda za ta farka cikin hayyacinta. Kin ji ko?
Kana ganin ka cuce ni mai kanka ka cuta. Allah ya isa, Allah ya maka abin da ka maka. Allah ya maka abin da ka maka. Mugu azali.
Bari in yi saurin ɗauko alluran nan don ta ɓata lokaci, kin gane? Amma fa kin gane, kar ki yadda wani ya shigo ɗakin nan. Ko wane ne, kin ji ko?
To na gode. In gani kake ka cuce ni, ni baka cuce ni ba, Abdallah. Kanka ka cuta. Kanka ka cuta wallahi. Na yi da na sanin sani. Na yi da na sanin. Ana. Ana.
Salamu alaikum jama'a maza da mata. Kowa ya san abin da ya tara mu a nan wurin shine wato auren Alhaji Abdul tare da amaryarsa Hajiya Safina. Sai abokinsa masoyinsa ya sharo mana waƙa don jin daɗinmu. A taba mai. Yawa yawa.
Ashe macuci ne kai, azzalumi ne kuma maha'inci. Wallahi ka ban mamaki, ka ban kunya. Ina kwance a gadon asibiti ban da lafiya, ka zo kana ɗaura aure. To me riban ka? Me ka samu a cikin auren ka rasa wanda za ka aura? Sai wannan abun za ka aura? Ya yi kyau. Ka yi auren na gani, mun bari na rayu wallahi ba za ka yi auren nan ba. Ya sharu ka ban mamaki. Sharu wallahi ka ban kunya. Ka ce kana tare da ni a shekara kake yi. Ka zo ka ce kana bin bayana. Ashe ban da miji ne kai. Kuka zo nan kuna ɗaura aure ko? Ni ko oho. Ba damuwa. In kun isa ku yi auren ina raye, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba wani ne ne wannan auren ina raye sharu. Ina maka. Kuma ina maka ba ina maka mafi. Ba sa da auren ba ba. Yanzu ka ta shi yasa.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da babban abokinsa wanda ya tanaji waƙa saboda wannan aure, shine Sharif. Yes, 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 yes.
Ya, san da zuwa. Na.
Lafiya. Ya mai jikin?
Sarki. Dakata malama. Yaya, dokta ya ce kar kowa ya shiga ya ganta.
Ba ki san sunana ba da ke kira na da malama?
Doktan ne ya ce duk wanda ya zo kare shiga ko da ni ne?
Haka ya faɗa.
Safna, da Allah ki yi haƙuri mu je, ma dawo wata rana.
Sai ya kai ka dawo, amma ni ba abin da zai saka ni in dawo nan waje.
Tawa ke son ki dawo.
Ke Ummi, ki shiga taitayinki. Safna ce ba. Matata ce yadda Humaira take matata haka Safna take matata. Don haka ki iya bakinki. A Safna, da Allah ki yi haƙuri. Wannan Ummi ce, ƙanwata ce. Da Allah kawo wannan. Ngo. Da Allah ki je mota ki jira ni. Zan je ofis ɗin likitan.
Ke, na ga alamu sai na koya miki hankali. Ki dube ni sama da ƙasa, ni ba sa'an ki bace. Ni ba zan yi da ke ba sai dai sa ƙanne na su yi da ke ko su zane miki.
Kin yi kaɗan. Malama baran gaya miki. Kin ci sa'a yaya, in ba haka ba wallahi sai na nuna miki cewa ni yar zamani ce. Can you imagine? Sha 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 irin ki zaki je can wajen sha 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 irin ki je ki display all this thing. Baran gaya miki ni na ma rasa ma me yaya ya gani a cikin ki. Da me kika fi Aunty Umaira? Da me kika fita? Let me tell you something ba in duka gidanmu suna son ki, that's for them. But as for me, I don't just like you. Did you get it?
Go to hell. Nana. Abu ya ga wuce ta shi yake so na ba ni nake yi da shi.
Ne nan ya?
Asibiti ne, anti.
Me ya kawo mu nan ya?
Ah, har ta tashi ne?
Wallahi yanzu ta tashi, dama ina tunanin zan je in kira ka kenan sai ga ka shigo.
Ya jikin nata?
Sauƙi.
Ina ne nan ya?
A asibiti kike mana, mijinki ne ya kawo ki ai.
Likita, ba ni da mijin da zai kawo ni asibiti.
Eh, me yake faɗa? A'a. To ba ki da miji, ina kika samu juna biyun da yake jikinki?
Juna me? Juna biyu?
Ƙwarai da gaske.
Likita, da gaske?
Ƙwarai da gaske kina da juna biyu.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Likita, ina son cikin da yake jikina. Na Allah ina so ka bashi kulawa mai kyau.
Insha Allah za a samu kulawa mai kyau.
An kan haɗa miki shayi.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dakta.
Yawwa, sannu.
Umaira. Umaira. Sannu fa.
Ka fita, ka fita a wajen, ka fita, ba na son fuska na da naka yaro. Ka fita likita, ka ce ya fita.
Umaira, ki ba a hankali.
Likita, ka ce ya fita, wallahi in ya zo kusa da ni zan kashe kaina, wallahi Allah.
Please, da Allah malam, ka yi haƙuri. Ka ji, da Allah ka je.
Haba Umaira, ki ba a hankali Umaira.
Fita, wallahi in ya zo kusa da ni zan kashe kaina, wallahi.
Ka barta ta huta, na ce ka je dan Allah. In ya so idan mun daidaita komai sai ka dawo.
Umaira, ki ba a hankali.
Allah ya bata lafiya. Ki lura da ita, ki bata ruwan shayi ko? Abdul. Me tsakaninku, ko kuma in ce me dangantakar ku tsakaninka da Humaira?
Humaira matata ce.
Ha, to me ya zafi haka kuke samun irin waɗannan matsaloli tsakaninka da ita?
Humaira zafin kishi ke damunta, likita. Tun daga ran da na ce zan ƙara aure, Humaira ta bi ta ɗaga hankalinta. Ka ji dalili.
To kaga, gaskiya Humaira tana da juna biyu.
Juna biyu?
Ƙwarai.
Humaira.
Na'am.
Na za ki je da fulo?
In je falo ne na kwanta.
Humaira, ga waje kuma ki ce za ki je falo ki kwanta?
Bayan ka riga ka kwanta a kan gadon ba zan iya kwanciya ba. Falon ya fi min kwanciya hankali, gwanda na je falon na kwanta a can.
Kinga, Humaira, dawo ki kwanta.
Ba komai, ka kwanta kawai, ni zan je falon.
A'a, Humaira, zo mana.
Don Allah.
Ki kwantar da hankalinki, na ce zo ki kwanta. Humaira, na fahimci me kike nufi, kwanta, babu komai, kwanta, saki jikinki. Humaira, kwanta, ni bari in je falo.
Kai za ka kwanta a falon.
Zan je falo.
Ka bar shi, ni na ce.
A'a, yi baccin ki, kar ki damu. Kwanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zo ki kwanta mana.
Ka kwanta kawai a nan, ni zan je falon.
Humaira, kwanta mana. Humaira, kwanta.
Ba abin da ka tabbata za ka tafi falon.
Na tabbatar, da ban tabbatar ba zan ce miki zan ki kwanta mana, haba Humaira.
To ka tafi.
Ki saki jikinki ki kwanta. Alhamdulillah. To yanzu likita, me abin yi?
Gaskiya tana buƙatar kulawa da kyau. Ka gane? Saboda haka mu za mu riƙe ta na ɗan wani lokaci kaɗan.
To ba
Kuma yanzu zan rubuta maka wasu magunguna da za ka siyo ka kawo mana don a ci gaba da bata, ko?
Ba matsala.
Awo. Ga shi sai ka je.
To. Na gode.
Salam. Malam.
Kai. Ya aka yi ne?
Malam Abdulbasit Toya.
Alhamdulillah.
Ya kuma mai jiki?
Alhamdulillah, amma a ce duk yadda kuke da Humaira ka kasa zuwa? Eh, sai dai ku dinga waya? Haba. A ce baka je ba?
Haba, haba Abdulbasit. Kamar baka san waye ni ba. Ka san ina kwastomomin nan namu da suka zo za su kawo kuɗin nan su ɗauki motocin?
Eh.
Su ne suka kawo. Sun kawo kuɗin nan sun ɗauki motocin nan. Yau fa idan ba harkar nan ita ma ba ka iya kula da ita asibiti.
A gaskiya ne. Kai daidai, kai daidai.
Kuma a maida musu to.
A ba damuwa.
Wannan shine dalilin. Amma dai tana samun sauƙi.
Alhamdulillah. A ta samu sauƙi. In of ma ya bamu sallamanta ya ki, wai sai ya riƙe ta kaza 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 kaza. To ba yadda na iya.
Ka san wani lokacin suna dubawa ne sai sun ga komai ya ɗan daidai sannan su yi, amma ba wani abin damuwa bane.
Amma ya kun yi magana wancan kayan motar nan za su shigo da su?
Ab, wallahi fa Suna hanya.
Shigo ba?
Amma sun ce wai kawai a ɗan koyi wata 'yar matsala ne. Amma dai ina friend ɗin naka, controller ne.
Eh.
Kira shi sai ka ji mai problem.
All right. To ba problem.
Insha Allah.
Ba matsala. Mu shiga.
Better amma ƙarasa.
Ba problem.
Sai ka shigo.
Shikenan, ba
Humaira, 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 Humaira.
Dan Allah Abdul, wai me yake damun ka ne? Kullum na ganka a cikin damuwa. Tun da muka yi auren nan ni da kai ba mu samu jituwa ba da ni da kai.
Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi.
Abdul! Ina ta magana da kai tun ɗazu kai banza da ni.
Haba amarya. Ban ji abin da kika ce ba. Ki yi haƙuri. Me ma kika ce?
Ai yanzu ma duk abin da na ce maka ba za ka taɓa fahimta na ba saboda ka riga ka samu.
Haba amarya. Ni na isa kina magana na yi biris da ke? Dan Allah, ki taimaka ki maimaita min abin da kika faɗa.
Abdul, cewa na yi tun da aka yi auren nan mun kasa fahimtar junanmu da kai, ko dai ba auren soyayya muka yi da ni da kai ba ne. Ni a yanzu jina nake kamar ba amarya ba ce ni, wallahi tallahi. Saboda ba ka kula da ni, kullum kana sitirin asibiti, ka manta da ni.
Haba amarya, ya kike irin wannan magana? Ba kya ganin Humaira a sanadiyan aurenmu ne ta tsinci kanta a cikin wannan halin larura? Ni ma ba a san raina ba ne. Kuma in kin duba za ki gani Humaira tana ɗauke da juna biyu a halin da muke ciki. Kin ga dole hankali na ya karkata a kanta. Dolen ki za ki yi haƙuri da ni a yanzu.
San Abdul, kar ka yi ka ce dalilin aure na ne yasa ta samu wannan matsalar. Kawai ta shirya wani makirci ne saboda zafin kishi. Wallahi tallahi idan ita makira ne ni na fita makirci, kuma daidai nake da ita a cikin nan gida, a shirye nake da ni da ita.
Ke Sabna, ki iya bakinki, saboda Humaira ta fi ƙarfin wulaƙanci a gare ki.
Ni da Humaira ba irin awakan da kika saba kiwo a ƙauye ba ne. Ban aure ki don na wulaƙanta Humaira ba. Ba ruwanki da ita. Idan kwa kinki, za ki gwammace shiga rumbun atafa da bakin wuta.
Abdul, muna magana da kai, za ka kama hanya ka tafi?
Mene sai nesa kallon kura, yaki yaki matata, ni da ke mu zauna, soyayya ba mu rabewa.
Amarya, amarya, ba ki laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida.
Haka dai ka ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai, Safna, Safna, ba abin da zan ce ma Ubangiji sai dai godiya. Wallahi Safna, sai yanzu na san na yi aure. Gaskiya ke ta daban ce.
Abdul, wani yasa wasu matan ba sa kula da mazajensu? Da ranar Allah ya sa ka aure ni ba da sai dai ka dinga raba kwanaka da mata a waje. Saboda sakacin wannan shashashen matan taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke?
Ke? Ke da irin jaka ce za ki ɗauki hannunki ki mare ni?
Jaka irinki? Mai irin sunanki? To bari na faɗa miki, wannan ba mari ba ne, gargaɗi ne, ko kuma na ce miki kashedi. Wallahi in baki mai da hankali ba a cikin gidan nan, wallahi sai na mai da ke abin kwatance. Sha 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 kawai. Ko an gaya miki zan jure jakancin jakar ƙauye a gidana ne? Ba zan taɓa jure shi ba. Ko kuma kina ganin da mage da ɓera za a saka su a keji ne su zauna? Ba zai yiwu ba. Ke da kika ɗauke shi mutum, sai ki adana shi ko ki killace shi ko ki cinye shi. Saboda rashin ɗaukar shi da ban yi mutum ba, shi yasa na bar ku tare da ke da shi a cikin gidan.
Umaira!
Kana na rufe min baki, shaka tafi. Ba ma da ita ya kamata na yi ba, da kai ya kamata na yi. Kai ne shashasha wanda baka san ciwon kanka ba, baka san ina ake maka zafi ba. Da har ka tsaya kake zagi matanka a gaban wata. Kai ne da kiki wallahi ba.
Malaya mai jiki?
Wallahi jikinta da sauƙi, alhamdulillah.
To Allah ya bata lafiya. Ana samun sauƙi sosai ko?
To, tana samun sauƙi. Duk da ka san cewa an ce ciwo farar ɗaya ke shiga, shi kwa sauƙi sai a hankali.
Sarki, to Allah ya bata lafiya. Amma ka san haka rayuwa take fa, cike take da jarabta wallahi.
Shiru shiru ba mu ganka ba. Ai ka ce bari ka zo ka ɗan duba mai jiki ko?
Eh, wallahi ina so in zo in duba ta, amma ka san office ni kaɗai ne.
Kana office kenan?
Eh.
To, yanzu sai yaushe za mu tsammace ka?
Eh, in zuwa kaman ko da daddare haka, insha Allah zan zo in duba ta. In zan zo in siyo ma indomi ne?
Indomi sai ka ce kai?
To ai kaga wani da kai yanzu amine ne, dama an ce mata ɗaya aminin gauro.
Ka manta an ce gida biyu maganin gobara? Da ne. To shikenan, ba problem, sai mun yi waya kawai.
To ba damuwa.
A, Dakta.
Ba mu da abin da za mu iya ce maka, sai dai Allah ya saka da alkhairi da irin gudunmuwar da ka ba mu.
Abdullahi, wannan ba wani abu bane.
Haba likita, wannan ku ai shi ne. Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Wallahi ni dai ba a kyauta ba. Hajiya, da ke nake. Tabbas ba ku kyauta min ba. Yanzu ta yaya za a ce kamar yarinya kamar wadanta kwana da kwanaki ba ta da lafiya, amma a kasa aiko yaro zo har gida ya gaya min? Sai yanzu in biyo ku asibitin ga halin da take ciki. Kenan in sun tuna ta yi sannan za a je a gaya mun? Haka kuke so?
Subhanallah, kawo. Wannan furucin bai kamata ya fito daga bakinka ba. Ha? Mu abin da ya saka ba mu aika ma ba. Gani muka yi idan mun aika ma rashin lafiyar nan hankalinka zai tashi. Shi yasa wallahi.
Kawo.
Allah wuci zuciyarka.
Kawo, don Allah mu tafi gida. Wallahi ba zan iya tsayuwa a wajen nan ina ganin wannan bakin cikin ba. Kaji.
Haba Humaira, bai kamata in ranki ya ɓaci a ce hankalinki ya gushe ba. Kar fa ki manta, ni ne Abdul ɗinki fa da kike tutiya da shi. Humaira, san ban cancanci irin wannan furucin da gare ki ba.
Ai ka ga ta. To wallahi san ba zan taɓa yarda da irin wannan cin mutunci da ake min ba. Ba zan yarda ba.
Abdul, bari gaya maka, ai ba da kai take yi ba, da ni take yi. Kowa ya zagi a kasuwa ya san da wani. Kuma an tuna miki, Abdul namu baki kaɗai ba.
Haba, ya isa haka, dan Allah ya isa haka. Ya kuke irin wannan ne? Eh? Kuna so ku sake mai da Umaira kanka dan asibiti ne? Dan Allah Umma, ku yi ƙoƙari ku ɗauki mataki akan wannan abu.
Ke Safina, baki kyauta ba. Ba kya ganin irin halin da ƴar uwarki take ciki? Ai wannan bai kyautu ba.
To wallahi san ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na gaya muku, sai dai in tafi da ita gida, idan ta ƙara samun sauƙi ni da kaina na kawo ta gidan mijin nata. Ke ga mutum. Zo ta waje. Sake sake.
Umma, kuma kina ganin kawo zai ba da Humaira? Umma, Humaira!
Ka yi haƙuri. Ai yanzu ba abin da za mu yi sai dai mai ta addu'a Allah ya daidaita. Ubangiji Allah ya wuci zuciyarsu kin san Hausa mu.
Mene sai nesa kallon kura, yaki yaki matata, ni da ke mu zauna, soyayya ba mu rabewa.
To, alhamdulillah, Allah dai ya ba Humaira lafiya, kuma na yi tattaki har gidan kawunta, ga ta nan na taho da ita. Saboda haka abin da nake so da ku, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku haɗa kanku. Kar ku ji, in kun ji, ku ƙi ji, ku ƙi gani. Kun ji ko? Dan Allah ku yi haƙuri ku zauna lafiya. Kai kuma kai ma ga amana nan. Tuna matan nan duk matanka ne, ka haɗa kansu. Ka ji ko?
To Safna, ga Humaira. Dan Allah Safna, ki riƙe Humaira, ki bi ta sau da ƙafa dan ita ce babba. Ke kuma Humaira, ki riƙe ta, ke ce babba. In ta yi ba daidai ba, ki ɗaura ta akan hanya, ke kuma Safna na dawo gare ki. Ke ce baƙuwa a cikinmu. Ita Humaira, kowa ya santa, ba mai hayaniya ba ce. Dan Allah ki kiyaye.
Allah ya kyauta, wallahi ba zai yiwu ba da sake. Ko Humaira, to da mai Humaira tafi ni ne? Har kana wani kame kame, kawai ka fito fili ka ce min ni ce ba a cikin ku. Na rasa wanda zai ma biyayya sai wata kishiya. Wannan makiran da bata da buri da ya wuce ta ga an rufe ɗaki na. Ko kuma na mutu ko na fita daga gidan? Wallahi to yanzu aka fara wasan. Yadda ta hana ni more amarci na, wallahi sai na rama.
Kai ki shafa kanki lafiya wallahi. Na fi ƙarfin ki ni nan da kike gani na. Ke miji ya shafa ya dama, ni bai dame ni ba. Na fi ƙarfin na haɗa miji da ni da ke. Kuma gashi na a zaune, ki zauna ki tambaye shi. Ya baki labarin me ya ja da ni gidan. Na zo ne ya bani takarda na koma gidanmu na zauna. Domin ke ba ki san haɗa miji da ke ba. Sai dai ya zaɓa ko ni ko ke.
A gaban nawa kuke wannan sayin sadin? Ni fa ba na son aikin wofi. A'a, me yasa ba za ku yi haƙuri ba ne ba?
Kai, Kai, me haka? Ke Sabna, ki shiga taitayinki, ki kula ba.
Dole ka ce haka mana, saboda za ta gama da kai. Wallahi a shirye nake don mu dambace don a raba raini. Umma, dan Allah ki haƙuri. Ba raina ki ne ba, kuma ban ce baki isa da ni ba. Amma wannan baki isa ba wallahi. Baki isa ki ce za ki gaya min magana a cikin gidana ba. Kar ki yi tunanin wai ba mu san ki ba ne ko ba mu san tarihin ki ba. Ba ke ce wanda ake miki kirari a loko da lungu ba, karo da goma kalacen safe? To wallahi ko ke ce tashin hankali, wallahi baki isa ki mun komai ba. Ba ki da abin da zaki mun a cikin gidana wallahi.
Haba, wai ban isa da ku ba ne? Wannan wanda irin ɗiban albarka kuke mun a gaban mahaifiyata kuke tozarta ni.
To sarki, to zarci ya wuce wanda ka mun Abdul? Ya wuce wanda ka mun ina kwance a asibiti ka je ka auro wannan? To zarci ya fi ƙarfin wannan abun? To wallahi kai ma baka isa na raga maka ba, sai dai ka ci albarkacin Umma wallahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yau na ga ta kaina.
To, ko ma meye ya faru? Ai ke kika jawo. Wannan auren da na yi, ai ke kika jawo, a dalilin ki aka yi shi. Don haka, dukkanku ba wacce ta isa ta sani na rabu da wata. Haba, wai a kaina aka fara mata biyu ne?
Eh, ba a kanka aka fara ba. Na ce ba a kanka aka fara ba Abdallah, amma naka ya zo da wani irin salo na daban. Ka sani daga kai har ita wallahi Allah sai na yi maganin ku.
Ƙarya kike yi, saboda halin yanzu jan danko da bakin danko sun daina razana hankaka. Tunda ya fahimci babu tsakuwar harbi a cikinsu. Ashe abin duk bindiga talo-talo ce. Rashin sanin makama shi yasa iska yake wahalar da mai kayan kara. Amma yanzu kan mage ya waye, ta daina yadda ana ritsa ta a ƙasa. Saboda ba kuka da ba ne, uwar kishiya ta mutu.
Haka dai kika ce, amma ai bambancin ya nuna kansa, tabbas. Tunda Allah ya ma je mage fuka-fiki har ya iya tashi sama, to ya zama dole a kira shi tsuntsu. Amma fa ki sani ba dole ba ne a same shi da haƙwara irin na sauran dabbobi masu cin ciyawa ba. To ko a cikin tsuntsaye 'yan haram masu cin mushe, angulu ne da mujiya, su ma ba a same su da haƙwara ba. Balle bara gurbin tsuntsaye wato mujiya, wanda ita na ma ga munafurcin nata baya fitar da ita da rana sai da daddare. Yayin da kuma shi ma jemage baya shiga bikin tsuntsayen sama da ƙasa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Shi ke nan ma gwara da Allah ya kawo ka. Dama mu abin ya fi ƙarfin mu ne da Abdul.
Ban amsa ba, ban wuni ba. Ke shiga ki je ki tattaro kayan ki zo mu bar gidan nan. Ba za su kashe ki da sauran rayuwarki ba. Nuna da raina.
Haba kawo. Yaya kai da muke ganin zaka kashe wuta kuma kai kake rurawa? Kai fa babba ne fa kawo. Haba.
Babba? Girman jiki ne kawai. Shi ne ɗauko kayan ki.
Yanzu dai komai ya wuce. Kai kawo, don Allah ai haƙuri. Don wannan aure ba iya nufin mu ɓatawa Humaira rai ba ne. A'a, Allah ne kawai ƙaddaro mai cewa zai yi wannan aure.
Haba Umma, auren nawa ne za ki ce kaddara, ai aure bai fi aure ba.
A'a, ba ina nufin ɓatanci ba ne ba. Dama wata 'yan matsala ce a jikin Humaira, shi kuma ya ƙoran baki bai faɗa ba. Har Allah ya ƙaddaro da wannan aure.
Da farko dai ni dai sai in ce ina miƙa godiyata ga Ubangijin halitta baki ɗaya. Kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen gode miki ke ma Hajiya bisa irin ɗawainiya da kika dinga yi da yaran nan. Allah ya saka miki da alkhairi. Ko kuma tunda Allah ya sa an samu fahimtar juna tsakankaninku, to da Allah mu ci gaba da haƙuri kuma a zauna zama irin na amana.
To Allah ya maku albarka, yanzu ku ba junanku haƙuri ku yafi junanku.
Anti Humaira, ki haƙuri.
Ke ma ki haƙuri. Allah ya maku albarka, to ku shiga ciki.
To, Hajiya, bayanin da nake so in yi muku bayani ne wadda na tabbata za ku fahimce ni. Ita Humaira, bisa lalurar da take ɗauke da shi, mun gano cewa makarai ne suke damunta. Kuma cikin hukuncin Allah mun tashi tsaye da addu'a da karatun Alkur'ani.
Kuma muna ganin nasara a cikin al'amarin.
To Allah ya bata lafiya.
Wannan bayani ya kamata in gaya mijin, bai kamata in ɓoye mishi ba. To amma alhamdulillah, tunda mahaifinsa tana raye kuma muna tare da ita ko da lokaci, ya kamata in faɗa a gaban ki, sai a taya mu da addu'a kuma.
Ai addu'a muna nan muna ta yi. Allah ya bata lafiya.
Na gode.
Mun gode.
Allah ya ƙara girma.
Mun gode.
Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma.